Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
Tare da ɗan tashen jihar Sokoto, ko in ce ɗan tashen Jamus na nan jihar Sokoto, wato Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan, muna ma barka shiga.
Assalamu alaikum, ban kowa bana kowa fata da kai da damu da Gurmada da kulawa, ban kowa bana kowa fata da kai, kowa ya san me Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan, gashi yau, jiya dai kun yi dambe da Sangon nan gidan, inda dambe ya tashi can jaras, babu wanda ya buge wani. Kuma yau an samu ku dambe na naira 50,000. Ka shirya ma wannan dambe ko?
Ni a shirye nake, ni a shirye na zo wallahi, dai shi bishi amma ni na shirya. Yau da ita kare, yau da ita kare. Yau ba Bahagon Ramadan Sango, yau da ita kare.
To Bahagon Ramadan, a wancan karo lokacin da Sango ya shigo wannan gida da ka kama shi, ya ce ma kai yaro ne.
Wai ni yaro ne.
To kuma ga jiya mutane suna ta cewa ya kamata a ce ya nuna ma kai yaro ne.
Yauwa, yana mun ni yaro ne bige ni ba.
To ya aka yi wannan dambe ta kasance haka jiya?
Ya wallahi ya ga hanya ba ta bulluwa ce wallahi. Ya ga hanya ta fi ƙarfin shi.
To mutane suna cewa ka ki tashi, ka ki tashi, ko kuma kana gudu.
Na ki tashi, shi ma ya taso mana. A nan nan ba ne ko ba shi ce ba cewa shi ni ƙaramin yaro ba. A cewa ni yaro ne. To ai shi ne biyo ne bige ni ai. Shi ne biyo ne bige ni ai. Ne biyo ne bige ni. Ni ne ce ma yaro, inda ne ce mai yaro ai nan bici bige shi ne. Inda ne ce mai yaro wallahi na bishi na bige shi wallahi.
Ok, yau kana ne wannan dambe kenan na ɗaukar fansa Ali Kanin Bello da Alasan ce ko?
Wallahi yau in Allah yau sai mun ɗauke ta, izinin Allah yau sai mun ɗauke ta.
Oke, kana nufin kai za ka ɗauko ma Ali Kanin Bello da
Allah da Ali ya fitar da hankalin shi ina da Alasan, Allah ne da kuma san Allah ne da ɗauka abuta. Yau nan ɗauke ta Allah ya yarda. Yau ban Allah da yau Allah ta kusan Allah ne da ɗauke ta da izinin Annabi alaihi wasallam. Kuma a gaban ku ra'ayi Allah ya kusa na ga wannan magana.
Gashi kwanaki kaɗan ya rage a fara azumi. A wani albishir kace ma mutanen jihar Sokoto kafin lokaci ya ƙure?
In Allah da kafa ba azumin Allah ya ku sangon. In Allah ya da kafa ba azumin Allah ya ku sangon.
Kana da masoya sosai a cikin garin Sokoto wanda a na san dole dole mutane za su so su ji. Sai idan an sallace Bahagon Ramadan nan ya zai ko kuma da wuri zai buga.
To Allah ne masani wallahi. Allah ne masani.
Kenan babu tabbas za ka dawo Sokoto.
To wallahi ba sani wato mai gida. Kwana da zai dawo dan babu wani Sokoto, amma to Allah sa ne mu gani, amma babu wani dole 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 da Sokoto. Da Sokoto ta ga mai komai wallahi. Sokoto ya samu komai, ya ga mai komai wallahi Sokoto wallahi.
A Shagon Jango, mutane suna cewa Shagon Jango yana ta kama ka, amma har yau ka kasa ba shi wannan.
Ya ce ya baka fansa da kan shi, amma ka ce ba ka kasa ɗauka.
In ya ban fansa, in ya zo ya ban, in ya zo kama, an ya zo kama ai ba dorewa yake yi ba, bai cikawa, ƙarya yake yi. Ai in ya zo kama ne ba, in ya zo kama ba dan ban da ayi ba. In ya zo kama ai ba dan ban da ayi ba, saboda na san har in ya zo kama ne ya san ba dan ban da ayi ba. Cewa yake in ya dora hannun shi ƙara kwancewa, ƙara dora hannun shi ƙara kwancewa, ƙara dora hannun shi ƙara kwancewa, haka ake dambe.
Yanzu kwana 3 ya rage ko 4 za a fara azumi. Kana da wani albishir da za ka wa mutane masoyanka a dangane da wannan dambe da
Ai su kwanta da hankalin su, Allah dan ba su sangon da izinin Annabi alaihi wasallam. Yau ba, yau dan ba su sangon Allah ya yarda.
A shi Shagon Jango kuma ba wai fansar shi.
A shi ma Allah da in ya ba mu damu an sa abu. Ya ba mu. Ai mu ka san ba ta kai kwana 5. Ya ba mu in ya sai gaba mu ɗauka ba. Ko yau mu gama gobe sai gobe ce ba ga fasan ka ganin ban ɗauka ba. Ya ka ba da gurin yaƙi. Ba da gurin faɗuwa ka sani.
Ya yi ba haka Ramadan, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Allah ya biya ka.
Allah ya sa lafiya ƙare lafiya.
Assalamu alaikum jama'a. Hausawa kan ce yaba kyauta shine tukuici. Akan haka ne ƙungiyar gidan dambe ta Marabar Nyanya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Idris Ɓamɓarewa take gayyata 'yan uwa da abokan arziki da dukkan wani mai sha'awar wasar gargajiya, musamman dambe, zuwa wurin taron gagarumin ajo da ta shirya ma alƙalin wasa, ko in ce rafali a turanci, na wannan gidan, wato Shagon Amadi, don nuna mai godiya da kuma jinjinawa akan gudunmawar da ya ba da a wannan gidan. Wannan ajon zai kasance ne ranar Lahadi 15 ga watan 2 meladiya 2026, tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa lokacin da Allah ya yi. Ta shirya kuma ku manya-manyan wasanni ɗima-ɗima don cire kewarku, musamman gobe, kamar wasa tsakanin Manu na Garkuwar Cindu da kuma Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, yaron da ya bige Bahagon Zayyanu ya ƙara mai kwanan baya kaɗan ya bige Bahagon Alka'oji, kuma ya ƙara da Shagon Bahagon Alka'oji, wanda shi ya tabbatar da cewa wannan damben na gobe da zai da Manu shi zai tabbatar da cewa lalle lalle Bahagon 'Yan Sanda yana nan, babu inda ya je. Wannan ajon ya bambanta da saura, domin kuwa dukkan wani ɗan dambe da ka sani Najeriya, in dai har ɗan dambe ne babba da ƙarami, yana cikin wannan gidan. Don haka akwai wasanni manya-manya da aka shirya dan dai taya wannan bawan Allah, ko in ce jinjina ma wannan bawan Allah akan gudunmawar da ya ba da, duba da cewa ya yi dambe, bayan ya bar dambe kuma ya dawo yana alƙalancin wasa. Kar kai kumanta wannan damben, kamar yadda muke gaya muku, wannan ajon da an shirya shi ne 15 ga watan 2 2026 insha Allahu. Don haka take gayyata kowa da kowa don nuna ma wannan bawan Allah kara da kuma jin. Tabbas kar ka bari a baka labarin wannan damben, saboda ni ke na Shamsu Shagon Niga mai sanarwa, ina cikin wannan gidan damben gobe insha Allahu don nuna dai jinjinawa ga shi Shagon Amadi mai dambe. Wannan sanarwa ce daga Idris Ɓamɓarewa, wanda nake fata a zo lafiya. Shi ke da a baza tsawon haƙi, sai kuma Bahagon Bahagon Buma na ɓangaren Gurmaɗa shi ke da ɗoruwar baza, wanda wannan damben a cikin wannan gidan an yi shi ba su ɗaya ba, inda dai ba kowa ya bige wani, ana kisa 1-1.
Hankalin direba kansu tiyari. Hankalin direba kansu tiyari. Subhanallahi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Ramadan dai.
Wai ni kaina. Wai za a yi ne ko ba za a yi ba? Kashe gwagwa umma. Mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin tara gwagwa umma.
Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Ramadan.
Ya gaya maka Bahagon Ramadan. Hankalin direba kansu tiyari.
Ga damben nan dai.
Bahagon Buma shi ma ya kai
Ya kawo mugun a naushi, yayin da shi ma a Bahagon Ramadan ya kauce.
Ka buge shi akan buhu kisa ne.
Ga damben nan dai, Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Ramadan dai.
Na uban nan kai. Kun yi minti 1 da rabi. Sauran kuma minti 1 da rabi.
Ga damben nan dai ana ci gaba da yi. Bahagon Ramadan, Bahagon Bahagon Buma. Wannan damben karta sakar ne. Ga dai damben nan dai har yanzu. La ilaha illallah, Bahagon Bahagon Buma. Ga dai damben nan dai.
Ya mutu. Na uban nan kai. Tabbashi ya mutu.
Ga damben nan dai.
Wai ni kaina. Na uban nan kai.
La ilaha illallah. Kowa da duka wani.
Wai Allah. Subhanallahi. Wai. Wallahi.
Ga dai damben nan dai wallahi. Kowa ya taba wani wallahi. Kowa ya ji kowa, kowa ya taba kowa.
Wai ni kaina.
Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Ramadan.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, komi na iya faruwa wannan wurin da kuka gani yanzu.
Ya gaci.
Bahagon Bahagon Buma ne dai. La haula bi sa'atillahi. La ilaha illallah. Kaya, la ilaha illallah.
Wallahi ya gaci.
La ilaha illallah.
Kar ka raba. Kar ka raba. Saura saƙon 20. Na uban nan kai. Kar ka raba.
Bahagon Ramadan, Bahagon Bahagon Buma.
Ka huta. Na uban nan kai.
Kowa ne su ya gaji. La Bahagon Ramadan ya aika Bahagon Bahagon Buma lahira. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.